Me ke labari TV. Me ke labari TV. Me ke labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
'Yan bindiga sanye da hijabi sun yi garkuwa da mutane takwas a jihar Zamfara da ke yankin Najeriya. A garin Ɗan Sadau da ke ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara, wasu 'yan bindiga sun sace mutane takwas a safiyar Lahadi 7 ga watan Satumbar shekara ta 2025. Rahotanni daga shafin Zagazola mai bibiyar al'amuran tsaro a Arewa sun bayyana cewa 'yan ta'adda sun shigo cikin al'umma sanye da hijabai domin yin basaja, suka yi garkuwa da mutane sannan suka tsere. Majiyoyi sun bayyana cewa bayan faruwar lamarin, dakarun sojoji da 'yan sa-kai sun shiga farautar 'yan ta'addan, amma har yanzu ba a iya kama su ba. Duk da haka, an samo wata jaka da ke ɗauke da rigunan mata da hijabai da ake zargin 'yan bindigar suka yi amfani da su wajen ɓoyewa a cikin jama'a. Halin da ake ciki yanzu ya sanya fargaba a zukatan mazauna yankin, yayin da ake ci gaba da kai ɗauki don tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi.
Kama Ali Sumana ya haifar da martani mai ƙarfi daga ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da 'yan jarida sun bayyana.